Ko kun san cewa cover mai tsada ba ita ce cover waya da ta dace a ce kun sa a wayarku ba? Kafin a ce kun siyi cover, akwai abubuwa da ya kamata a ce kun duba dangane da wannan cover kafin a ce kun yi amfani da ita. Ana sa cover ne domin abubuwa guda biyu: na ɗaya kariya, na biyu kuma kyau. Bayan kun duba kyan cover, ya kamata a ce kun duba kun ga menene kuma kariyar da za ta ba wa wayarku. Har zuwa yanzu ba ni da cikakken ilimi akan cover da kuma abubuwan da ta ƙunsa, amma dai akwai wani common abu, wato basic abu da na sani akan cover wanda nake ganin kuma in na gaya muku zan amfanar da ku. Wannan ba wani abu bane ba sai kwabobin da suke zuwa da corners ɗinsu, wato edge na waya guda huɗu, za ku ga cewa sun ɗaga ko suna da kauri. Dole waɗannan na san suna da amfani a waya, domin a lokacin da wayarka ta faɗi ko a lokacin da take encountering wani matsewa a cikin aljihunka, waɗannan edge ɗin, tunda suna da ƙarfi kuma suna da, za ka ga yawanci suna da tudu, suna matuƙar ba da kariya ga wayarka. Don haka idan za ka siya cover, kar ka duba iya kyau, ka duba amfanin da za ta samar da wayarka kafin a ce ka siye ta. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like, sannan ka yi share ɗinsa zuwa ga wanda zai amfana. Idan wannan shine farkon zuwanka shafin mu, kai following ɗinmu ko kai subscribing channel ɗinmu, domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.